La ilaha.
Shikenan, shikenan, ya firgita alƙali. Magatakarda.
Rubuta mana. Kotu mai lamba 22, Rijiyar Ɗan Kada, ta umarci wannan mutum da ya zo kotu, bai zo ba.
Bai zo ba kam.
Ya wahalar da shari'a.
Kulle shari'a.
Ya ɓata wa shari'a rai.
Gaskiya ne.
Ya wahalar da alƙalai.
Gaskiya ne.
Ya wahalar da jagororina. Ya sa min tararrabi a zuciyata.
Kwarai kuwa.
Ya firgita tunanina.
Kwarai.
Sakamakon haka, ka karanta dokar me ya cancanta a yi masa.
A ban Allah. Tara cikin uku, lauje a cikin naɗi.
Inna lillahi.
Takwas a tasgaɗe, uku a murgine, shida ta yi ranga-ranga, uku ta yi rigingine.
13 fa mai ta ce?
Shi ta biyo biyar. Hukuncinka ya kama yadda alkali iga dama zai iya zartar da hukunci a kanka. Ba kuma uban da duk duniyan nan ba wanda ya sai canja wannan hukunci, duk kotun duniya. Alkali, my lord.
Wannan kotu mai zaman kanta, mai tafi da gidanka, ko a kasuwa, ko a ƙofar gidanka, ko a hanya kana tafiya, wannan kotu tana da dama ta yanke maka hukunci a inda take so. Kuma idan na yanke hukunci na, ba wanda zai ce min dan me, domin ba da ka nake ba, ina ƙarƙashin hukunci nima. Saboda haka, sakamakon ɓata mana lokaci da ina kiransa da bai zo kotu ba, kotu ta yanke hukuncin za a yi masa bulala 80. Ƙofar gidansa ko da muka zo ya zaunar da mu muna ta jiransa, za a ɗora masa bulala 20. Sannan kotu ta umarce wannan mutum da ya kawo mata tumakai guda biyu da naira 10,555 da kwabbai 5 da sile 5 da sisi.
Kamar yadda ka kwantar da keken nan.
Wallahi ba sisi yau.
Kwanta.
Dan na ka nemo sisi wallahi.
Kwanta, kwanta, kwanta.
Za mu ga
Kanka a taimake. Ba kowa bane wallahi.
Matsa, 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 fita fili, fita fili, fita fili.
Zube kuma rigar.
Fita fili.
Rigar. Da ka bari ya zaki dir zai fi zata.
Wadda kai masa ta zube, ya yi magana ta zube a dokar ta da yi magana.
Akwa.